Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Ka sake ni.
Wallahi ba zan sake ka ba.
Bai kamata a ganka kana faɗa a gaban kayan sana'ar ka ba wallahi.
Faɗa ka ga muna yi ko kuma dokin doka ka ga muna yi da shi? Na riƙe shi ne kawai, kuma ba zan sake shi ba sai ya bani kuɗi na.
Ka yi haƙuri, yanzu bani da kuɗi, amma na alƙawarin gobe zan kawo ma.
Watan ka nawa da sha min shayi, hanya ma ka daina yadda ta biyo da kai ta nan.
Gaskiya irin wannan abin ba shi da kyau. Ya kuna cinikayya tare, iya siyan abu a wajen akan shayi, za ka zo ka kama ka riƙe shi. Haba da Allah.
Ka ji kuɗin nawa ₦300 ne. ₦300 ne kawai, idan ka ji haushin abin da ne ka biya in sake shi.
Mu'amala da 'yan ƙauye kenan garori.
A'a, akwai wani gara da ya wuce ka? Bashin shayi kullum ana yawo, sai dai a zo a nemi sauƙi gandan gandan da kun kai ku je ku riƙe wasu, amma sai yawo a unguwa ba aikin yi.
Ba ka sake ni ba?
Ba zan sake ka ba.
Mai shari'a, da Allah ka daure ka bani belinsa ko shi kaɗai ne.
Barista, wallahi ba zan ba da belin nan ba. In ma zan ba da beli sai dai in baka na yaran nan. Amma shi wallahi ba zan baka ba sai ya dangana da inda za a je.
Mai shari'a, abin da nake so ka gane, dan Allah a bani belinsa ko da da sharaɗi da za a gindaya mu komai tsaurinsa, ni alkawari zan bi shi. Salin alin karatun yankan jaki zan bi.
Barista, dakata. Abin da nake so da kai, wallahi wallahi ba zan ba da belin nan ba.
Tashi ka bar min ofis.
Ka tashi ka bar min ofis mana a.
Da kuɗin nan za a duba to akwai.
Barista, za ka gamu da fushi.
Ka sake min riga.
Ba inda za ka je, babu inda za ka je, babu inda za ka je.
Ka sake ni.
Babu inda za ka je. In za mu shekara da kai a ni da kai a nan.
Da Allah sake min riga.
In za mu shekara ni da kai ba zan sake ka ba sai ka bani kuɗi na.
Subhanallah, me haka? Me ya faru?
Shayi na ya sha bai bani kuɗi na ba.
Nawa ne kuɗin?
₦300 ne.
To sake shi bari. To ga 300. Shikenan? Amma dai kai baka kyauta ba. Lokacin da ka nemi bashin ya ɗauko ya baka, ai taimakon ka yi. To kuma dan me zaka ki biyan sa har sai ta kai ya riƙe ka haka? A cikin jama'a kowa yana gani.
Ni abin da ya ɓata min rai baba. Shayin nan da ya sha wajen wata 3 kenan, hanya bai ƙara yadda ta biyo da shi ta nan ba.
Subhanallah, baka kyauta ba. Haba Sadiq, baka kyauta ba. Baka kyauta ba. Wuce ka zo mu tafi. To Allah kai haƙuri ka ji?
Ba komai baba, ba
Zo mu je zaka riƙa nan unguwa ba ma gida za mu je ba.
Allah ya rufa asiri.
Yawwa. Allah dai kiyaye. Allah ya sauwaƙe wannan tashin hankali, abin nan yana damuna a duniyar nan.
Baba, ina za mu je ne tukunna?
Sai da kai zan yi dan bantan uba kai.
Akwai littafi na da ban gama rubuta ba.
Ina ruwana? Littafin ka din me?
Baba, rubutun nan yana da muhimmanci.
Kaga kai a gurinka ni bai ɗaɗa ni da ƙasa ba. Mutumin banza, mutumin wofi.
To yanzu barista, wace mafita ce ta rage mana?
Yanzu dai babu, sai dai mu bari bayan an kwana biyu sai mu bi ta underground, sabida ita shari'a kullum hawainiya ce, tana iya canjawa at any given time.
Ai kaji, sai na yi magana sai ku ringa ɗauka ta kamar wanda ƙwaƙwalwa ta babu lafiya ko ban san me nake yi ba. Na gaya muku ga hanya mafi sauƙi da ya kamata mu ɗauki Alhaji kawai daga nan mu gudu da shi.
Look, wace irin magana kake irin wannan? To misali yanzu ko da Alhaji a ce zai gudu ko a ɗauke shi, to da kansa ina mai tabbatar maka zai dawo da kansa. Kai baka san shari'a ba ne.
To shikenan. Shikenan.
Allah ya rufa asiri.
Da an yi magana sai ku ce wai shari'a saɓanin hankali. Yanzu in aka ɗauke shi aka bar ƙasan da shi, wa zai gan shi? Dadi.
Malam Sadiq, wallahi daga gidanku nake na je ni baka nan.
A lafiya dai ko?
Wallahi kullum ta ƙofar gidanku nake wucewa, ban san kai ne marubucin littafin nan ba wallahi. Ni sapotan ka ne sosai da sosai.
Allah sarki, ai ni ne.
Da Allah aka ban lambar wayanka, ko da wani ya tambaye ni abu akan littafin in ban gane ba sai ka ban satar amsa.
To ka zo da waya ai ko?
Eh.
Sa 080
080
660
60.
Yawwa, ya cika ko?
Ya cika.
To na gode.
Thank you.
Na gode sosai.
Na gode, na ji daɗin
Ai Allah ta. Saukon wofi. Shashancin wofi. Sisin kwabo baka da shi a aljihunka. Ran yau ka duba yan rigar nan taka ma ta arziki baka da ita. Amma ga wani mahaukacin dan uwanka wani shi so yake ma ya magana da kai har ya karɓi ka ba da lambar waya.
Baba, fans ne fa.
Fanka? Me fanka?
Fans ake cewa.
Ai Allah ta.
Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. La ra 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 ra.
Da farko ka zata adalci za a yi mana, ashe wasan kwaikwayo aka shirya mana kawai.
Ai dama na sani, wallahi ban san adalci nan. Kawai da an yi ne ko dan zalunce mu wallahi.
Gaskiya magana adalci dai yanzu a nan babu ita, tunda wanda haƙƙin yake hannunsa an riga da an ba da aransa.
Kuma daga haka za a rena mana hankali, shikenan a daina maganar kuɗin mu a koma ta kisan kai.
To ni wallahi ban yadda ma kisan kai. Kai wani shiryayyen al'amari ne aka shirya masa don aka kautar mana na hankali.
A zalamai kawai a ce wai mai laifi fi gaskiya. Ai tana cewa kuɗin mu shi ya ci, haka zai ce shi kisan mu. Kawai zalunci ne kawai an yi shi kawai. Allah kyauta.
Ba komai.
Alhaji, kwana biyu. Kai duk ka janye jikinka daga cikin mutane.
A'a, to Allah, kar ka gaya mu haka. Mutane dai sun guje ni. Sun fita daga harkata. Ko ba haka ba?
Ai ba za a yi haka ba.
To, dama abin da sa ga na zo gurinka, wata alfarma na zo nema.
Na.
Yaron nan naka nake so ka bashi aiki.
To, idan alfarma ce, to gaskiya ba zan ɗauke shi ba. Amma idan akan ka isa ne ka kawo shi, to yanzu ma sai in ɗauke shi ya fara aiki.
To na gode. Alhamdulillah.
Ka wuce haka ai a wajena. In ka kawo wani ma za mu ɗauke shi aiki, ballantana kuma ɗana. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Saboda gaskiya aikin da muke da shi yanzu a ƙasa leburanci ne. Bai wuce share-share ne haka da ɗan goge-goge da ɗan bayan fulawa.
Alhamdulillah. Ai dama shi nake nema. Ai leburancin nake so. Wannan majanunin wufi da wannan zaman banzan da yake yi, gwara ya zo ya wannan aikin leburancin.
To masha Allah. A kai Sadiq, albashinka ₦18,000 ne. Amma idan ka nutsu ka kwantar da hankalinka, so idan wani aikin ya zo mai gwabi-gwabi sai ga an ninka maka ma abin da za a baka.
Alhamdulillah.
18,000 fa baba. Ko abun hawa ba zai ishe ni ba a wata.
A'a, kar ka hawa zancen banza mana. 18,000 ka tafi a ƙasa ka dawo a ƙasa mana, ba motsa jiki ba ne? A'a. Wato abin da nake so kana ji da kyau? Wannan yara idan yayi ba daidai ba, ka hukunta shi kamar yadda za ka hukunta wa ɗanka.
Babu damuwa.
Yawwa.
Wannan ba wani abu ba ne.
Alhamdulillah.
Kai Sadiq, hankalinka ya dawo jikinka. Wannan aikin da kake renawa, Akwai wanda suke zuwa da kuɗin su ma sun gagara samun aiki.
A to, kar ma ya dawo hankalin nasa mana, manaja. Ka mai da hankalinka, in ba haka ba ranka ya zo ya ɓaci a banza a wofi.
Tashi ma in je in nuna maka yadda za ka canza kayanka ka fara aiki.
Kai alhamdulillah. Tashi mana. Sokon wofi zure kake kana kaman wanda aka kama da.
Barista, tunda daga ka zo cikin sanyin jiki kamar yadda nake, shi ne tabbatar min da cewa sai Daddy ya je gidan yari.
Look, Daddy, ba na so ka dinga yin irin wannan magana. Ko da an sa shi a mota yanzu an tafi da shi, ba fa lalle a ƙarasa da shi ba. Kuma ko da a ce can ɗin an kai shi, ai akwai yiwuwar za a ba da belinsa. Me na ka na ɗaga hankali?
Barista, ina tausayin kaina ne akan halin da zan shiga a nan gaba.
Look, Daddy, me isa kullum kake da san kai ne? Me yasa kullum kai baka tunanin wancan ɗin da aka tafi da shi, shi halin da zai shiga, sai tunanin kanka da kanka? Na fuskanci cewa kulliyomin kanka kake sa farko kafin wani, kuma ba daidai ba ne.
Yanzu ya kake gani?
Ni duk jikina ya yi sanyi tunda na ga mutumin nan ko gidan yari ba a kai shi ba. Yanzu me mafita?
To kawai zai mu ta Allah isa, don mutumin na ya cuce mu ba za mu yafe ba.
To shikenan mu ƙarasa. Amma dai sai dai mu yi Allah isa, Allah bi mana kadin hakkinmu ko? Tunda rayuwar nan.
Ƙasar rayuwa ce yanzu ai ta yi tsada. Dole laifin na 'yan kasuwa ne ba laifin manyan ba ne ba, amma su ake ɗora laifi.
Kai, bawan Allah.
Alhaji.
Sai tsaki kake kana ta wani. Me yake damun ka ne? Ko an yanke maka hukunci ne na kisa?
Ina ko ɗaya Alhaji, ba hukuncin kisa ba ne. Wallahi ba hukuncin kisa ba ne. Jiya aka turo ni yau sati guda.
To laifin me kai?
Wallahi cinikin shadda ne muka yi. Wallahi kuɗi suka kare. Kuɗi suka faɗa ciki.
To kuɗin hannu ne?
200,000 ne. Wallahi 200,000.
Haba! Naira 200,000 za ka tsaya kana ta wannan tsake-tsaken kana ta wani ɓata rai? Wannan naira 200,000 ai ba wata aba ce ba. Yara na ga su nan ko su sai su biya maka.
200,000 Alhaji?
Haba da Allah. Kai, baka ji abin da Bahaushe ya faɗa ba? Idan za ka sha giya, ka sha ta dubu. Idan ka sa giya duro ɗaya ka shanye, da wanda ya cika murfin ƙwanƙwalati ya tsotsa, duk laifinsu ɗaya.
Eh gaskiya kuma haka ne.
Kuma in banda abinka mutum a wannan ƙasar tamu ba sai ka ɗauki naira 10,000 ka shekara a cikin gidan gyaran hali. Amma wanda ya cinye biliyan 10 yana nan yana yawo.
200,000 fa da yawa Alhaji.
Kwantar da hankalinka. Zan sa yara. Kai, zan yi magana za a biya maka wannan 200.
Allah Alhaji. 200,000?
Ƙwarai kuwa. In ma kotu ta ma tara har ita duk za a da a biya ka fita kai tafiyarka.
To alhamdulillah Alhaji, na gode Alhaji.
Da Allah ka daina irin wannan damuwar. Amma dai ina so in baka shawara.
To Alhaji.
Ɗan saurara, ɗan saurara, ɗan saurara. Kaga ko nan gaba idan za ka shiga rigima ta kuɗi.
To Alhaji.
Ka buɗe. Ɗebo da yawa. Komai ta fanjama fanjam.
A'a Alhaji.
Amma 200,000 abin da bai cike ka je kanti a wannan zamanin da muke ciki ka kashe ta ba.
Ai shi ke in dai Allah ya taimake ni dai wannan ɗin shi ke na Alhaji.
A wannan an gama, an ma biya ma an gama.
Eh kai ma ina ma addu'a Allah sa mu fita tare.
Kai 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 kai. Babu ruwanka cikin wannan lamari.
Kai dai kawai ka fita, ni kuma ka bani da na alƙalin.
Na gode Alhaji, madalla.
In ka bi uwa, ka bi uba, duniyar nan babu tabbaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa baba.
Yawwa, dama ƙarfe 5 ake tashi daga aiki?
A'a, ƙarfe 4 ma ake tashi, kawai dai na ɗan ɓata lokaci ne a hanya kafin na ƙaraso.
Iko Allah, ɗauko min buta. Amma dan lalaci irin naka, tafiya ba ta fi minti 20 ba, amma kai awa 1 a hanya. Wannan irin shirme ne irin wannan, da Allah da Annabi. A'a. Yanzu kai dan Allah dan Annabi dan ɗaurewa lalaci gindi shine za ka zo ka kwanta ƙarfe 5 ka ce za ka yi bacci?
A'a baba, ba bacci zan ba, kawai ina ɗan hutawa ne.
To alhamdulillah. Kaga shiga ka tattaro min kayana gaba ɗaya kaf, dama sun yi datti, ka zo ka wanke min su.
Eh? Dan Allah da Annabi baba ka yi haƙuri, wallahi tallahi na gaji. In na ganni a gajiyan nan ko wanka ba zan ba wallahi, da zufa na zan kwana, ka dai bari in wanke ma gobe.
Kai co. Maza sun lalace, kar ka ƙara kiran kanka namiji daga yau. Allah ne ma ya taimake ni. Ya sa na yi basira na kai ka gurin leburancin nan tun kafin zuciyarta ta ƙarasa mutuwa. Mutumin banza, mutumin wofi.
Ko na tuba, na sani na bar baya da ƙura, aikin kowa da dama ya rataye
Dadi. Me kukan me kake yi? Ka daina kuka. Ni da kai ba abin tausayi ba ne. Kuma ina so ka sani, gidan gyaran hali ba lahira ba ce. Ka share hawayenka ka koma gida, amma ka tabbata gobe ka siyo ƙwallon ƙafa ka kawo min saboda riƙa motsa jiki.
Mu je, ba mu da time.
Ba time.
Ko na yi gaskiya ko ban yi
Wai abokina, na ga kana ta wani suɗu-suɗu, baka da jiki ko baka da lafiya ne?
La lafiya ƙalau, kawai gajiya ce.
Ka gajiya kuma wani irin gajiya? Aikin me kai haka har ka gaji?
Baba ne ya ɗauke ni ya kai ni wani kamfani, wai ashe aiki ya kai ni. Muna zuwa ashe manajan abokin shi ne. Kawai nan take sa ni cikin leburori muka kama bauta.
Abokina kenan. Ka ce yanzu haɗuwa na ni da kai sai dai yamma.
Kai, duk yanda zan yi na rabu da aikin nan wallahi sai na rabu da shi. Duk da dai na ga baba ya ɗau abun ma serious.
Ka rabu da aikinka kuma, ta ya za a yi ka rabu da aikinka? Kai da baka da na ƙasa da shi ma, balle haka ce da ka rabu da aikinka.
In gaya ma gaskiya? In dai aka ce sai na ci gaba da yin wannan aikin to rana tsaka zan yanke jikin faɗi macece. Don wallahi wannan aikin ya fi ƙarfi na.
Ban gane ka yanke jiki ka faɗi ba. Su waɗanda suke yi a wajen su me ya same su har da kai za ka yanke jiki ka faɗi?
Ni dai ba zan iya ba.
Ƙarshen tuka tuka tik, dama mutumin nan shigo shigo ba zurfi ya mana, gashi ya jefa mu cikin damuwa da mu da 'ya'yanmu.
Ai dama tun daga lokacin da Fahad ya kama maganar mutumin nan, hankalina bai kama ba, hankalina bai kwanta da shi ba, domin na san za a kai ga wannan yanayi. To gashi nan abin da ake gudun shine kuma ya faru.
To yanzu ina za mu tashi mu faɗi, mu ba kuɗi ba, kullum ta abin da mu sa a bakinmu muke nema.
To yanzu kaddara ma muna da abin da za mu iya yi, ta ina za mu fara?
Wannan magana taka da kai gaskiya ne, domin da maganar kuɗi da Alai Sada shi ma ba zai shiga ciki.
Abin da ya kamata mu fahimta kenan. Kaga alamu sun nuna gaskiya ce za ta yi aiki. Sun yi laifi yaran nan, kuma kaga za a hukunta su.
Wannan mutumin ya cutar da mu. Muna zaman zaman mu lafiya ya jefa mu cikin damuwa da ni da kai.
Kwaɗayi da rashin haƙuri da talauci shi ya ja mana wannan matsala.
Gaskiya ka yi ƙoƙari wallahi.
Hakuri dai kawai.
Wai ya maganar oganka ne baka bani labari ba?
Wani ogan nawa? Tabɗi. Ai baka san waye oga. Ai oga na mugu ne da kake ganin shi.
Allah.
Baya tausaya mu.
Ko abinci bai saya ma?
Abinci nan fa baya bani ba sai ni.
Ina zuwa haka?
Ina wuni ba.
Ina wuni ba. Lafiya kalau. Lafiya lau. Ina za ka? Gajiyar kenan? Gajiyayye?
A'a baba, dama Lawan ne ya ga tun safe ba mu haɗu inda muka saba haɗuwa ba. Shi ne ya ce bari ya zo gida ya duba ko lafiya.
Au, da ya je ya gano cewa lafiya kake kuma shi ne ka taho za ka rako shi, kaga lafiya wato gajiyar nan ta riga ta sake ka kenan.
Da haka mu je gida kai min wanki.
Baba, ba fa daɗewa zan ba, yanzu nan zan dawo, ko minti 30 ba zan ba.
Ka san Allah da ganin gida muka wuce, ko a kwance ne sai kai min wankin nan.
To baba, ka bari ko sallama mu yi da shi mana.
A'a, ba wata sallama. Mu je gida kawai. Kai, wala je ka gida ka ji.
Ok, to shikenan, ba damuwa baba.
Bari mu yi sallama.
A'a, je ka koma gida, mu je. Mu je na ce. Mu je, mu je, mu je, mu je. Wato ka za ka tafi yawo ko? Bacin ka ce ka gaji ba za ka iya wanki ba.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da
Kai, yallaɓai. Amma dai wannan wajen naku yallaɓai za a sami AC a inda za ku aje ni ko fanka ko?
Kai, amma Alhaji da abin dariya kake wallahi tallahi.
Eh.
Yanzu a nan gidan gyaran halin ne zaka samu fanka? Sai dai fankoki. Gaggawa me kake ne? Ka ɗan jira mana.
Ni mutum ne mai jin zafi ranka ya daɗe. Inda yake da koda fanka ce ma ba AC a taimaka min.
A'a, a nan gidan gyaran hali ba za ka samu wannan abun da kake so ɗin ba.
Wayyo ni duniya, kai cora yau nake.
Kaga, ko ka fi ƙudana ce, wallahi ba za ka ci tuwon nan ba. Ni tsakanin da kai yanzu, kare na ba ni korar ka ba ni baka tuwona. An ga mun koma da hudda arziki ni da kai. To ka riƙe aikin da na samu maka.
Baba, ni ba na tashi ba ne domin ci abincinka. Magana ce nake son mu yi mai muhimmanci.
Wace magana ce mai muhimmanci?
Baba, na tabbata dai duk duniyar nan ba mai ƙauna ta sama da kai. Kuma na san ba za ka bari kana gani na cutu ba ko?
Haka ne.
To baba, dan Allah a taimaka a raba ni da aikin nan, yafi ƙarfi na wallahi.
Waye za ka mayar mahaukaci? A rabu da na hannu ba a samu wani sabo ba.
Baba, aikin nan yafi ƙarfi na. Ina tsoron kare mun sanadin na kasa ne.
Kaga tsaya. Ka fito mu a mutum sak. Ba dai aikin ne baka so ba? To ka daina zuwa.
Ni ba wai so ne ba na yi ba. Amma dai aikin ya fi ƙarfi na, a nema min wani daidai ni zan yi.
Waye zai nemo maka wani aiki? Ba yau ka fara zuwa aikin nan ba? To ka haƙura ka daina zuwa, ba shikenan ba? Kin banza? Kin wofi?
In ka bi uwa ka bi uba, duniyar nan babu tabbaci. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama yara ta ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama yara ta ne hakaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma Barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki,